Gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya yi kamu.
Kana matsawa sai na ɓararraza ƙwaƙwalwarka a ƙasa. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Allah ya kawo mu ranar yau. Kana matsa sai na harbe ka.
Harbi? Ka harbe ni sai ka ce wani ɓarawo?
Kai, wannan ƙasa, wannan ƙasa. Kaga su ƙasur gumin ɓarawo, kai kafi ɓarawo. Ɓarawo yana attacking mutum ne direct lokaci ɗaya yi mai sata. Kai kuma kana bi silently, kana cutar da al'umma, kana talauta su, kana karya musu zuciya, kana sa su su heart attack su mutu. Kai gara ɓarawo da kai.
Ka san cewa zan iya maka ka a kotu akan wannan ƙoƙarin da kake na ɓata min suna?
Ni? Ah! Oh my God. Kai ɓarawo kake cewa za ka kai ni kotu? To ai mu haka muke so. Ai kotun muke so ka kai mu saboda hujjojin da muka tattara a kanka. Dama mu ba ma so mu wuce doka. Iyakanmu yanzu nan mu kama ka. In ka tafi ne za mu harbe ka. Amma kotu ita za ta yanke hukunci a kanka. Kuma bari in gaya maka, ƙarancin shekarun da za a baka yanzu, alkali zai baka 30 ne zuwa 40. Idan ka tarar da alkali ba a mood ɗin da ya kamata ba, ɗaurin rai da rai ne a kanka kai wannan yaran.
Gidan duniya.
Ina ga baka samu labari na ba ko? Sai ka koma can division naku wurin area commander ku. Na san ya baka baki a kaina.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ok. Ah, da haka ka dogara kenan kai. Ok. Ok, to. Shikenan.
Ka sani, as far as ina ɗan sanda kuma na yi rantsuwa zan yi aikin da ya kamata. Wala ba za mu bakka ba. Ko ba mu yi yau ba, za mu tasa ta wata rana. Na tabbatar maka da wannan. Let me tell you. Oh my God. Wannan ƙasa, wannan ƙasa. Area command.
Aka da ba ni na so ka bani oda ne fa. Na rice da Allah in wace mishi kai. Ni har na ganga kwakwalwar shi na wace.
Ka watse In ka watse mai kai, ka watse muke nan gaba ɗaya ka baje mu.
Shegin banza.
Ai baje mu za ka yi.
Na halbe shi.
Ba ka je na magana area command ba tunda ka san me aka yi tunda baka san magana da aka yi ba kuma ka ga na ƙyale wannan tsinan nan nuna ranan kai da na samu wannan yanzu wannan yanda ya ba mu wahalan nan, billahi lazi yanda ka san yanda yaron nan Bello Sawun yayi wa Abu Nur kamfanin ne ya masa baje baje ya koma crypto. Na rantsi da Allah da haka zan wannan. Allah crypto zan yi a kansa.
A ko da ka gani attempting din na kai kawai na jiran oda ne.
Allah.
Damn!
Yaya! Saura next time around idan muna tafiya, kaga yanzu da ka shiga gaba da criminal mugu ne zai gama da kai. Zai gama da kai. Shi yasa muke so ka dinga cin abinci.
Are ko yanzu ina jin harkar.
Kana cin abinci nan ana iska, ai kaga a sama na tsinto ka.
Ko da na
Alaban na riƙe ka ai shikenan fi.
Yanzu haka ina ga maka ƙoƙarin riƙe bindiga ga da min dole ne saboda doka.
A haka ne.
Na ta min nauyi wala ban karya.
In ka samu kan kare can wajen kuɗin nan ai. A'a, sara mun kake ko tsawa kake mun?
Kai, na shara maka ne na kai ne.
Okay now.
Eh.
Okay, idiot.
Ni haran kai da bilalaji in ba dun wani abu ba wace maka.
Ya kake nuna da bindiga? You are very stupid. You are idiot.
Yes sir.
You are stupid.
Yes sir.
Kurkunu. Cancer. This country. Ah! Ho! Kace mene? Let's go.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Assalamu alaikum. Farida. Farida. Kina ciki kuwa? Ah, Allah malam na ciki?
Eh, yana ciki.
Ki min sallama da shi.
To shikenan. Bari mu magana.
Karɓi wannan leda.
Ya kuma ka tsaya a nan, ba za ka shigo ba ne?
Ina so in ga malam ne.
Ya ce ka shigo.
Yana ciki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Bello.
Akramakallah.
To, zauna, Bello.
Akarmakallahu, da farko dai a yi haƙuri dangane da rashin zuwa da ban yi ba akan wancan maganar.
To, kan maganar matar ka Farida ko?
A'a malam, ba wannan maganar ba, aje ta a gefe. Wato wani alheri ne ya same ni. Wato malam, aiki ne na kuɗi mai yawa har sama da miliyan 20.
To.
Shi ne na zo a bincika min a gani ko da matsala.
To alhamdulillah Bello, bari mu ga abin da Allah zai nuna mana.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu.
To, alhamdulillah Bello. Abinda zan tabbatar maka anan shine a wannan lamari akwai haske a cikin shi sosai. Don gashi na zana shida, na zana shida, na sake zana shida, na cire uku, ka faɗa gidan tara.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Jalala za ta faɗo insha Allah.
Alhamdulillah.
Azimu. Kuma wannan al'amari dole ne sai ka tashi tsaye saboda kauda idan masada. Kuma a abin da na bincika, aikin zai ci mana ɗan kuɗi haka wadda idan ba za su gagare ka ba.
To malam, kamar nawa za a kashe?
To za a samu naira 37,000 da ƙwan zabi guda bakwai.
Ƙwan zabi bakwai?
Insha Allah.
To ai malam, kafi ni sanin inda za a samu waɗannan ƙwan zabin. Yanzu da waɗannan ƙwan zabin bakwai da waɗannan kuɗi 30,000 da wani abun nan, a haɗa min su jimilla sai in san nawa ne domin in bada.
To. A kuɗi za su kama naira 47,000.
47,000?
Insha Allah.
To a bani account number yanzu yanzu in tura masu.
To Malam Bello, ka san al'amarin ne abin da ya gibanci zamani. Ni ba ma riƙe account number ɗin ba, amma gashi nan a rubuce. Yanzu bari in baka.
To.
Za ga account number ɗin da suna. Sai ka tura.
Yanzu malam, yanzu zaka ga saƙonka.
To insha Allah.
Wani ya samu, wani ya nausa.
Malam, an tura kuɗi.
To an tura ko Malam Bello? To insha Allah ni kuma na yi maka alƙawari zan hana ido na bacci mu ga abin da Allah zai mana. Sai dai ina so in ja kunnenka kuma in ƙara jawo hankalinka. Kaga wannan mutumi da kuke tare da shi, ka yi ƙoƙarin riƙe shi don a bincike ya nuna cewa taurarinsa yanzu suna haskawa. Kuma sakamakon taurarinsa suna haskawa, kai ma za su shafe ka, za a samu alkhairi a jikinsa sosai.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu a Malam Bello.
To na gode malam.
To masha To Allah ya yarda.
Sai na sake dawowa.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya. Gidan dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na ga Bello ya fito.
Wallahi yanzu ya bar mu, yanzu mutumin ya bar nan.
Ya kuka yi da shi?
To ya zo min da wani babban al'amari ne akan cewa ya samu wani aiki na sama da miliyan 20. To amma na ɗan yi bincike na har ya tura naira 47,000.
Malam, aiki ya fito na manya-manyan kuɗaɗe haka? Wannan dama 100,000 ka ce mai ai.
Ki sha kurumin ki Saude. Al'amarin azimin ne ai, ba a nan muka tsaya ba. Ai akwai inda za mu ɗora. Amma yanzu tun da ya tura wannan, bari mu fara da wannan.
Malam fa a gidan nan fa ba mu da kayan abinci, ko kwaki ba mu da shi.
Kai to ai ko a ce a gida ba abinci ai babban al'amari ne.
Yanzu abin da za a yi malam, ba ni ATM ɗinka na je na samo POS na cire mana kuɗi na siyo mana abinci mu zo mu ci.
To Saude, gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, kin san inda nake aje ATM ɗina ko? Ki je ki cire naira 30,000, 30,000 fa za ki cire. Kin ji ko?
To na ji.
Duk abin da kika ga ya dace wanda za ki siyo mana sai ki siyo mana.
To na ji, bari in ji.
To maza da Allah. Kin ga kin ce ba abinci a gidan nan. Kuma daga lokacin da aka ce ba abinci a gida kin ga ba zaman lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To lafiya kika zo kika zauna anan haka kika yi zugun zugun?
Me haɗin ka da wancan mutum?
Ha, wai kina nufin malam?
Shi nake nufi.
Kin ga Farida. Wato a rayuwa kana yi ne kana kare kanka kuma kana roƙon Allah ya kare ka. Na lura malamin Mamman malami ne na haƙiƙa. Shi yasa na je wurin shi domin neman sa'a dangane da sana'ar da nake na crypto kuma da neman tsari daga kariya daga makiya.
Yanzu kai ba za ka iya tashi cikin dare ba kai sallah ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare ka ya baka duk abin da kake so, sai ka je ka samu wani gardi?
Farida kenan. Ina ƙaunar duniya da abin cikinta gaba ɗaya. Haka zalika ina ƙin shi at the same time. Idan Allah ya tashi taimaka maka, yakan taimaka maka sanadiyyan wani.
Ba wannan zancen ba. Ina maganan kiyatukan nan ne, ka mai magana kuwa?
A'a, na gaya miki na je ban same shi ba, amma in na fita zan kuma duba shi.
Anya yaya Bello, kana ma mutumin nan magana kuwa?
Kwarai kuwa. Amma kin ga yanzu ma bari in tashi in je in sake duba shi.
Wanne dai ka tashi gaskiya.
To.
Sai ka dawo. Wa ya sani ma ko bai je ba. Ta yaya kana namiji kamar haka ka je ka samu wani gardi wai ka ce ta yaya? Kana son duniya wani ne zai roƙa ma? Ya tashi cikin dare Ya roƙan ma, kai kuma kana nan kana kwance. Akwai hankali a wannan zancen kuwa? Ba hankali.
Gidan duniya.
Ina son abu ne da kaina zan roƙa.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Yakson. Yakson, yanzu kai da wannan wahala da kake sha, maimakon ka ba da haɗin kai a wuce wajen, ko haka kake so? Yakson.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu.
Bala, daga ina ka fito?
Kin gani yanzu na fito daga ɗakin baki.
Kar ka mai da ni shashasha mana. Babu inda ban duba ba, kaf cikin gidan nan ban ganka ba, sannan ka ce min daga falo ka fito?
Wasalan wa kitabi za a fara ke. Komi irin wannan magana ake so a yi. To wai ma bari in tambaye ki. Ina za ki je?
Ina ruwanka da inda zan je?
Kina matar aure. Ki irin wannan kwalliyar, sannan ki ce wai ba ni da hurumin da zan tambaye ki.
Gidan duniya.
Ni dai na gaya maka babu ruwanka da inda zan je, sannan kuma da kake cewa wai ina matan aure, ai sai ka yi shela kowa ya san cewa ni matarka ne.
Ok, gaskiya ne. To ki sani cewa wannan hanyar ba mai bullewa ba ce.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Wa alaikum salam. Bello, kana ji na? Ka kwaso kayanka ka same ni a wajen da na faɗa maka. Eh, amma kayan da zai iya ɗaukan ka har na tsawon kwana 3. Yes. Eh, na kwana 3, amma kuma idan Allah ya ba mu sa'a, cikin kwana 1 za mu iya fasa kwai ɗin. Okay? Eh. Eh, yawwa, to don Allah kai sauri. Ina room 9 a upstairs. Yes, please.
Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce, samun darawa ai dama ce. Wani kuka ne ke sawa ya mance. Gida gida in ka duba kai ka ce.
Hello, Rose. Gaskiya kin sa'a da kika kira ni yanzun nan. Saboda last batch ɗin da nake haɗawa kenan. Okay. Ku nawa ne? 29? Eh, ki turo min sunayensu da account number na kowa. Yanzun nan fa, yanzu za ki turo. Eh, saboda muna sa ran nan da next week mu biya kowa. Thank you.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a inganci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Perufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin Fesfarufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin Fesfa Rufi
ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin Fesfa Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin Fesfa Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na izuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin Fesfa Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. Fesfa Rufi, alfaharin Alhaji da kuma hajiya.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya, gidan duniya.
Wai ina za ka je ne na kana ta haɗa kaya? A'a. Kamar fa magana nake ma, kuma na ji kuma ana kiran sallah kana ta faman haɗa kaya.
Kin ga, kin san ina da Pi coin. To yau cikin daren nan Pi za ta fashe. Za mu yi gunguni da abokan sana'ata, za mu je mu bibiye ɗan ladan da Allah zai ba mu.
Yanzu tsammanin shine ya fi maka sallah da za ka yi yanzu?
A'a, ai ban ce miki ba zan yi sallah ba. So nake yanzu na gama haɗa kayan ga in yi sallah ɗaya ne sai in tafi.
Bara dai in fito maka a mutum. Gaskiya ba za ka tafi ka bar ni a cikin gidan nan ni kaɗai ba.
Bari in gaya miki gaskiya. Abokina da muke harkan crypto nan tare da shi, ran nan barayi suka shiga gidansu suka kwashe laptop ɗinsa da wayoyi gaba ɗaya. So gashi yana da Pi a account, to shine nake so mu je mu yi amfani da kayana mu yi login domin mu cire kuɗaɗen da ke ciki.
Kuma sai kun keɓe a wani wuri, ka rasa kuma lokacin da za ka fita sai da daddare?
Ba fa tafiya zan yi ba, kawai zan je in kwana ne. Yanzu da ma za ki kwantar da hankalinki, kin san na gaya miki zan canza miki wannan gidan. To a nan ne za mu je mu samu maƙudan kuɗaɗe sai in zo in canza miki gida daidai da ra'ayinki.
Ban gane in kwantar da hankalina ba. Kana haɗa kaya har da wani guntun buroshin ka na ga ka ɗauka, ka ce min wai ba kwana za ka yi ba?
Kamar dai yadda na gaya miki ne, a nan ne zan samu kuɗaɗen da zan canza miki gidan nan.
Ka tabbata?
Ƙwarai kuwa.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Ka ce sai in sa ka a cikin addu'a kenan.
To a taya mu da addu'a.
To salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gidan duniya, gidan duniya.
Duk da ƙwarewanki ne da dagewanki da naci ya sa kika cancanci wannan yabo.
So dan Allah da Annabi, kin ga dai wannan producer abokina ne. Dan Allah kake watsa min ƙasa a ido.
Insha Allahu ciyaman, ba zan watsa maka ƙasa a ido ba. Kuma ba zan taɓa yin kuskure ba balle ma a kai wannan wurin. Wannan fa shine mataki na farko da na fara takawa na cikawa burina. Me yasa zan zo in yi abin da ba za ka ji daɗi ba? Insha Allahu haka ba za ta taɓa faruwa ba.
Very good. Haka nake so. Wannan 50,000 ne. Producer ya bani in baki ki kuɗin mota.
To, na gode ciyaman, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Chairman, to sai an jima.
To sai an jima.
Idan zaki bani wani abu, wallahi zan raka ki.
DJ mayan kuɗi. Kai me yasa baka da magana sai na kuɗi? Wato sai ma na baka wani abu zaka.
Ba magana mai tan kuɗi ba ne idan har kin yarda da wannan deal din.
Ban yadda ba.
Da bani.
Kuɗi na zan Eh.
Baki bani ba? Raina.
Ni fa babban damuwa na yanzu ƙawata. DJ MB ma yanzu ya daina kula ni tunda wannan shege yarinyar ta zo. Idan kika ga ya zo wajena to sai dai yana neman wani abu.
Ƙawata kenan, ba ki san halin maza ba, babban burin su da baƙuwa ta zo su dai su samu dai su taɓa.
Tab, idan kuwa haka ne ko na rantse da Allah sai dan gidan nan zai watsi don wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Shegiyan yarinya da wani kwalakwalan idanuwanta.
Ban mu kashe da Allah, tashi mu tafi. Kai kai kai, kamare ni?
An mare ki.
Yanzu akan wannan figege yarinya kamare ni?
An mara.
To wallahi ka kwana da sani ko ta'alin aka sai na rusa wannan gidan naka wallahi.
Da kuwa na kakkarya ki kuwa. Sai na ga kin gane cewa ke ba kowa bace a wannan gida. Kin san wane da DJ MB kike tare.
In ba dai kai daƙiƙi ba ne akan wannan yarinya kamare ni, to ko me zaka ka kwana da sirrin ina ɗauke da cikin ka kuma wallahi sai na haife shi a cikin wannan gidan kuma.
Tun da ke yar balaja'u ne, ai dole ki ce ciki na ne. Na san da cewa ba da ni kaɗai kike mu'amala ba. Ke karamar yar bariki ce, idan har baki fita sabgata ba, wallahi wallahi sai na nakasa ki. Get out, ki fita mun ki bani wuri.
An ki a fita, sanin ka cewa ni ba yar cin amana ba ne kuma ni ba mayaudariya bace. Wallahi ka san da kai kaɗai nake tare, kuma wannan cikin naka ne, ko kana so ko baka so sai na haife shi a cikin wannan gidan, sai dai ka yi abin da za ka yi.
Mu zuba mu gani, shege ka fasa.
To mu zuba.
Get out.
Mu zuba.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Ya garin ne?
Alhamdulillah, abin ne ko ba a cewa.
To abun al'ajabi, abun mamaki. Rayuwar ya zama inda ya zama. Wannan ba Inspector Amos ba?
Kwarai kuwa.
Yanzu Inspector Amos da na sani, haziƙin ɗan sandan nan shekara 15 da na sani baya, har yanzu yana nan a matsayin inspector, ba a yi promoting nashi ba?
Ta yaya za a yi promoting Inspector Amos bayan baya jin maganan manya da 'yan siyasa? Kasan babu yadda za a yi mutumin da bai ɗaukan shawarar manya ko manyan 'yan siyasa ya samu promotion a irin wannan aiki. Don babu yadda za a yi in har aka kama manyan yaran manyan 'yan siyasa na da kake ji, in suka zo dan a sake su, wallahi baya yadda ya sake su.
To Inspector Amos, akwai wani hatsabibi, wani maraji da ya addabe mu. Ina mai tabbatar maka Inspector Amos shine ya ga ƙarshen wannan.
Kai ma ka iso kenan.
Na iso?
Yes.
Dama ka san da zuwa na?
Na san da zuwanka, shi yasa na yi ma shiri na musamman.
Da ka san da zuwa na, da baka zauna a gurin nan ba.
Ba na shayin zuwanka. Shi yasa na yi ma shiri na musamman kamar yadda na gaya maka. Saboda babu wani daren da jemage bai gani ba.
Amma ina ga jemage bai ga daren mutuwarsa ba, wanda shine zaka gani a yau.
Ai tunda na ga ka shigo da confidence, daren da jemage bai gani ba, sai dai ka nuna min ƙarfin bindiga. Dan da ita ne kuke neman nasara a kanmu.
Wannan? Kana nufin wannan?
Ka ma zo da ita kenan.
Wannan dai. In na haka ba. In ka shirya mutuwa, na shirya ma.
Wannan ne ya tabbatar mun za a cinye ka yanzu.
Kura ba ta cin kura. Ka fahimce ni? Come on. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Cinye min shi dugari.
Yaya?
Kai, gama mun shi. Je ku gama mun. Yanzu ka tabbatar min da cewa ka zo, kuma yau kai ma za a kai labarinka.
Mara jin magana da nake gaya maka a yanzu, sai da ya tabbatar da ya kama shi, ya mai ɗaurin huhun goro, ya gurfanar da shi.
Lallai fa. Kai me ka sani akan Inspector Amos ma tukun? Bari na gaya maka, akwai ran da ina bakin titi wani mai faci ya fake da faci yana sai da drugs.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa.
Eh baba, kai ka san fa sai ana yara hankali, ka gane
saboda mutane.
Ga mutumin mutumin wallahi ka san dole fa sai ana ya ba mu kawai mu ware, ka gane ai, kawai daga nan mu.
To Inspector Amos ya yi ruwa ya yi tsaki ya je kama wannan bawan Allah. To ta dalilin wannan bawan Allah an ga gani an kama suspect kusan 150.
To man Khalid, ba zan gaya maka ba ma shi Inspector Amos ɗin ba. Ita Sajan Ana wanda take ƙarƙashin shi, wanda ya fi ta rank, ko ita ya kamata a ce yanzu ta kai matsayin DPO.
DPO ba kake magana?
Kwarai da gaske.
A ba ma Sergeant Ana. To ai na ganin in tana ma DPO, tana nan tana DPO a cikin kabari. Ina baka labarin nan, akwai ran da ta je gidan ƙawanta tana fitowa.
Samu damuwa, insha Allah ina da na zan ƙoƙari. Kin san yanayin aikin mu yadda yake. Insha Allah.
To ba damuwa, kin san shi ziyara ko ya kaɗan yi shi yana da kyau.
Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo agaji. Inna lillahi.
To kaji kenan, ta dalilin wannan aikin aka hallaka ta, ta bar duniya.
Yanzu kana nufin ita Sajan Ana yanzu ta mutu?
Ha, tuntuni. Sai dai wata ba dai
To amma a ce hazikar 'yar sanda irin Sajan Ana ta mutu ba a ji labari ba. To amma an mata karramawa irin ta musamman kamar yadda ya kamata a yi ma mutumin da ya bauta wa ƙasa?
To bari na gaya maka Abdulrazak, ƙarshen karramawa iyayenta ma sun bar garin nan kwata-kwata, ba wani abin da ake yi. Babu komai da ake yi.
Kai!
To kaga ai kuwa dole a jinjina ma Inspector Amos.
Amma man Khalid, Allah wadai da irin tsari na shugabannin da muke da su a kasan nan.
Wani shari'an sai in an koma can lahira za a yi. Domin wannan ba wani abin da ake yi. Ƙasa ta kenan da kake ji ake wani ƙasa ta.
Otako Abuja. Domin ƙarin bayani ga nambar waya. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai, sa'annan muna maraba da masu siyan da yawa. Kamfanin Limas, ko kun san cewa yanzu haka yana nan yana garaɓasa har zuwa watan Janairu? Me kuke jira da ba za ku garzayo kamfanin Limax ba domin ku samu taku garaɓasar? Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar, wato VIP, na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Na mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, ₦999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshikin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari da zuwan gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago, mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.